Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnatin jihar Kano ta yi martani bayan Abba Kabir Yusuf ya koma jam'iyyar APC. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Mutanen jihar Kano ne suka zaɓi gwamnan Abba Kabir Yusuf ba Kwankwaso ba, ba mu dogara da Kwankwaso domin sake cin zaɓe ba, cewar gwamnatin Abba Kabir Yusuf. Gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin gwamnan Abba Kabir Yusuf ta bakin Comrade Ibrahim Abdullahi Waya, kwamishinan yaɗa labarai da harkokin cikin gida, ya yi watsi da ikirarin da Injiniya Buba Galadima ya yi cewa gwamnan Abba Kabir Yusuf ba zai iya samun wa'adin mulki na biyu ba tare da Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Tana mai cewa wannan magana ba dace da hakikanin tsarin siyasar Kano ba. Gwamna Abba Kabir Yusuf, a cewar sanarwar, ya samu mulki ne a zaɓin jama'a, ya kare kuri'arsa ta hanyoyin doka, kuma yana ci gaba da gina sahihar shugabanci mai dogaro da ilimi, jara tasiri da adalci. Don haka kiransa mai dogaro da wani ko wasu kuskure ne. A wani hannun kuma ku je mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin ya kai ziyara sansanin jami'an tsaro huɗu a ƙananan hukumomin Gwarzo, Shanono da Sanyawa domin ƙarfafa gwiwar sojoji da ke yaki da 'yan bindiga da ke shigowa daga jihohin makota. Ziyarar ya biyo bayan umarnin shugaba Bola Ahmed Tinubu na tura sojoji, 'yan sanda, NSCDC domin dawo da zaman lafiya. Bisa ƙoƙarinsu, ya kuma bukace su da su ci gaba da fatattakar 'yan bindiga har su kawar da su baki ɗaya. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.